Gwamnatin jihar Taraba da ta saka DSS suka kama Dr. Abdullahi Bello Bodejo, sun kawo shi Abuja, yanzu haka sun danka shi a hannun EFCC. Jama'a, na yi bidiyo na farko akan wannan kadiya inda TikTok suka cire bidiyon. Abin da ya faru shine Dr. Abdullahi Bello Bodejo shine sarkin Fulani Miyetti Allah na Kautal Hore, wanda yake jagorantar Fulani na Afirka. A matsayin shi na ɗan ƙasa wanda yake da dama ya fito takara, ya fito takara a jihar ta Taraba, ma'ana Taraba Central, inda ya sai fom ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. Ya tafi ya ƙaddamar da tabbaci wa mutanen shi cewa yana ɗaya daga cikin 'yan takarar da yake so ya wakilce su a Taraba Central. Bayan ya samu shiga cikin Taraba, mutane sun masa tarba ta musamman, inda suka nuna masa ƙauna, suka nuna masa soyayya, suka nuna masa amincewa. Bello Bodejo ya je ya yi gaishe-gaishe wajen sarakuna, manyan gari, malamai da waɗanda ya kamata ya je ya gaishe a matsayin shi na ɗansu. Bayan ya zo masaukin shi ya zauna, sai ga wani DSS ya zo, sai ya ce masa, "Mai gidanmu yana inviting ɗinka office." Bello Bodejo ya girmama doka, ya ce, "Mu je." Bayan da shi da al'umma sun je ofisin DSS, DSS suka ce ma al'umma shi wai, "Ku tafi, an jima in mun gama wai tambayoyi sai ku zo ku ɗauke shi." Daga nan ba a sake jin ɗoriyar Badejo ba, sai dai kawai aka cewa sun kawo shi Abuja. Wanda muna zargi kai tsaye wannan zalunci ne ga gwamnatin Taraba, wannan wulakanci ne ga gwamnatin Taraba. Bello Bodejo ɗan ƙasa ne, yana da dama ya fito takara kamar yadda uban kowa yake fitowa. Wannan mutumin ba karan farko da kuka kama shi ba kenan. An kama shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, inda ake masa zargin ta'addanci. An kai shi wajen DSS. Mun yarda da cewa DSS ɗin Najeriya sun iya bincike, mun yarda da cewa kotun Najeriya ta iya bincike. An gudanar da sahihan bincike. Ƙarshe fan aka kai shi kotu, kotu ta gama binciken shi, cewa take a saki Bello Bodejo, sannan ta saka wasu makudan kuɗi a biya shi bisa zaluncin kama shi da aka yi. Wanda yake tabbatar mana Bello Bodejo ba ɗan ta'adda bane, bai da hannu a ta'addanci, kuma bai goyon bayan ta'addanci da zalunci. A wannan karan da aka kama shi, da aka rasa da me za a mai bitar kulle, sai aka ce wai gwamnatin jihar Bauchi, ma'ana gwamnatin Bala Muhammad Kauran Bauchi, ta ɗauki wasu maƙudan kuɗi ta tura account ɗin Bello Bodejo, wanda duk inda suka bayar na zargin da suke masa a wannan lokacin da suke zargin ma yana hannun DSS, sun kama shi bisa zalunci a nan Abuja sun ajiye shi. An ce ku kawo receipt, babu. Ku kawo evidence sun cewa an bani kuɗi, babu. Abin da muke zargi shine har da saka hannun gwamnatin APC. Wannan mutumin ya hidimta ma wannan gwamnatin ta APC 100%, ko ku sani ko kar ku sani. Ku kalli wannan bidiyon. Wannan bidiyon da kuke gani, lokacin da Bola Ahmed Asiwaju yake neman ya zama shugaban ƙasar Najeriya, haka mukarraban shi su Kashim Shettima suka yi tattaki, suka zo suka roki alfarma wajen Bello Bodejo cewa suna neman goyon bayansa. Ya tara musu ɗimbin al'umma a jihar Nasarawa. Ga Bello Bodejo, ga gwamnan jihar Nasarawa AS Lee. Haka lokacin da ke ana da buƙata da wannan mutumin, aka nuna masa yana da mahimmanci. Amma yanzu saboda zalunci, saboda wulakanci, saboda ku tunzura mabiyansa su ce za su yi wani abu kuma ku kira su da sunan 'yan ta'adda, shi yasa kuke wulaƙanta musu jagora. To muna kira ga federal government, ku gaggauta sakin wannan bawan Allah. Wannan abin da kuke masa zalunci ne, kuma wannan abin da kuke mashi ba dokar ƙasa bace ta baku dama ku ci zarafin ɗan adam. Yanzu muka ƙara samun tabbacin duk mutumin da kuke so ku ga bayan sai ku jona shi da EFCC, saboda zargin da duniya take shine EFCC gwamnatin tarayya take yi wa aiki ba Najeriya ba, DSS gwamnati suke wa aiki ba Najeriya ba. Amma wannan abin da ake ba adalci bane. In Bello Bodejo wani laifi yayi, mun daɗe muna bidiyon muna cewa a fito a gaya mana laifin shi, mu barranta kanmu da shi, amma an ki. To muna kira a yi wa Bello Bodejo adalci. Dan ƙasa ne, yana da dama ya fito takara kamar yadda uban kowa ke siyan fom ya fito. Shi ma yana da ɗimbin mabiya, kuma muna da yaƙinin cewa mutumi ne adali, jajirtacce, wanda in ya samu wannan kujera, insha Allahu al'ummar Taraba Central ba za su yi kuka da shi ba. Wannan shine kiran mu.